Ramadan Karim daga tashar Duniyar Kannywood.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, suna na Munirat Abdulsalam, kuma wannan sako ne nake so in yi zuwa ga Sarkin Waka. And da Allah, kafin ku fara zagi na ko ku ɗauka kamar na zo nan clout chasing ne, dan Allah dan Annabi ku sai ku saurari labarin da nake so in bayar. Labarin nan yana da tsayi, amma shekara na 34 yanzu a duniya. In ƙarshen shekarar na ya zo zan cika da 5. In ban fara yin magana ba, ban san yaushe ne zan fara yin magana ba a rayuwana, ko in faɗa abubuwan da suke min ciwo a rayuwana ba, ko kuma ban san yaushe ne zan fara faɗan gaskiya ba ta hanyar da ya kamata ko ya cancanta. Kamar yadda na faɗa, wannan sako ne zuwa ga Naziru Sarkin Waka, kuma ban yi ba ne don in ci mai zarafi ko neman suna, ban da hanyar da zan yi in contacting ɗin shi ne. Shi yasa nake yin wannan, kuma ina fatan saƙon zai kai zuwa gare shi. Ina so in ba da ƙaramin labari ne akan tarihin rayuwana da yadda Allah ya yi nake da sha'awa ko ra'ayin yin fim, sannan kuma akan abubuwan da ya faɗa game da harkan fim. Duk da cewa ni ba 'yar fim ba ne, kuma ni ba mawaƙiya ba ce, amma gaskiyar magana shine akwai wuraren da aka sani, kuma ƙasashe waɗanda kamar ba a Najeriya ba suna mana jam'i, dukanmu ana mana ganin kawai mu ɗaya ne tunda muna yare ɗaya kuma mu 'yan ƙasa ɗaya ne. Amma ina so ka saurari wannan labarin, Sarkin Waka. Ina da shekara 13 mahaifiyata ta rasu. Bayan ta rasu na nuna sha'awan shigan musulunci. Mahaifina yana ganin haka, ya ga na fara saka gele, na fara rufe jikina da sauransu. Ya nuna min in dai har zan yi musulunci ba zan taɓa in zauna a gidansa ba. Muka samu matsala, ya kore ni, na koma wurin 'yan uwan mamana. Ina wurin 'yan uwan mamana, su ma abin da suke so shine in yi aure. Ni kuma tun ina shekara 3 a duniya nake da ra'ayin yin fim. Ina da ra'ayin yin fim, yana cikin jinina ne. Ina ji kaman in ba fim ɗin nan ba, ba abin da zan iya in yi a rayuwar duniya wanda zan cimma burina a rayuwa. So ba zan manta ba, na je lokacin da na gama secondary school, na bar gidan mahaifina saboda magana addini, na koma ina zama ni kaɗai. The first thing I did shine na nemi aiki. Bayan na nemi aiki, na yi rajistarin kaina a Video Waves Drama School a nan Kaduna. Na samu na yi diploma a theater art. Bayan na yi diploma a theater art, ku biyo ni. Duk da cewa ni 'yar North East ce, na tashi a gidan da ake kallon fina-finan Hausa, kuma mahaifina yana bala'in son kallon fina-finan Hausa. Ba abin da muke kallo a gidanmu da ya wuce fina-finan Hausa. Na tuna lokacin za mu tashi daga makaranta, zai tura mu kawai mu je inda ake sayar da fim, ko sabon fina-finai sun taho daga Kano, a samu a saya a video cassette duka mu kalla. Ina secondary school har na rubuta script da Hausa already. So back to the story at hand. Bayan na samu na gama makaranta theater art, na fara contacting na mutane in ga hanyar da zan in samu in shiga Hausa film. So akwai kalubale da yawa da na experiencing saboda bana jin Hausa sosai a wannan lokacin ɗin. Kuma kun san mu 'yan North East, ko yanzu hakan nan in kun ji Hausa na ba kaman Hausan sauran mutane ba ne. So lokacin an nuna mu in goge Hausa na. Duk da cewa ina nan tsiririya kamar zan kare, aka ce mu akan cewa sai raman bai yi ba, kuma ya kamata in ɗan yi bleaching in koma fara. But ba shi ba ne maganar da nake so in yi. Ba zan manta ba, na je Arewa House a Kaduna, ana shooting na film da wasu daraktocin Hausa film. A wannan lokacin din bani da kowa a duniyan nan sai Allah. Gani nan yarinya karama, wallahi tallahi ko namiji ban sani ba a wannan lokacin din. Na je Arewa House, na san suna yin shooting na Hausa film, daga ni sai wandon jeans da t-shirt a jikina, saboda ban tashi a inda ake saka atamfa ko ake rufe jiki ko wani abu ba, da wandon jeans da atamfa da gele na rufe shi haka a jikina. Sai na je wurin location inda ake yin fim din.
Da na je wurin location ɗin da ake yin fim ɗin, sai na samu wani famous Hausa actor wanda ba zan kira sunan shi a nan ba. Yana gani na kai sai ya ja saki. Da ya ja saki sai tambaye su, ya ce, "Wannan ne kuke so ku ba wa role?" Sai suka ce eh. Sai ya fita daga wurin ɗin, sai ya je waje, sai ya je sai ya zauna. Da ya zauna sai ya fara, "Wallahi tallahi kuna so ku bata mana industry da karuwai 'yan iska, yaran arna. Ya za a yi yarinya ta zo nan wurin ɗin da wando a jikinta, ta zo ta ce akan cewa tana so ta shiga harkar fim, kuna promoting na karuwai 'yan iska lalatattu? To wallahi tallahi ba za ta yi fim ba, ba za ta yi harkar fim ba, saboda karuwa ce, 'yar iska ce." Ya dinga dai ba irin zagin da bai yi min ba a wannan lokacin ɗin. Wallahi wallahi yana zagin nan, yana zagin nan, yana cikin magana. Da na tashi na fita daga cikin Arewa House, wallahi wallahi har yau Hausa fim guda ɗaya ne kawai na kalla a rayuwana. Ya canja. Bayan wannan bawan Allah ya min wannan magana, wallahi sanda ya ɗauke ni wajen shekara 11, duk ranar duniya in na tashi sai na tuna abin da ya faɗa. Ina ga ni kawai kamar irin I am worthless, bani da amfani a rayuwar duniya, ni yar iska ne. Ban ma san ma me yake min daɗi ba. Kuma kowane aiki da na nema in yi a wannan lokacin ɗin, ba aikin da yake fulfilling ɗina a rayuwa, because ainihin dream ɗina da goal ɗina shine in ga ba abin da yake faranta min rai kamar in ga kyamara a gabana hakan nan, director ya ce mu action, in yi film. Sannan kuma ya kashe min wannan dream na yin film ɗin nan. So tunda ana gani kamar haka gashi na yadda nake, shi yasa na ɗauki halin Yahudawa, na fara kallon fina-finan Yahudawa, na fara associating da Nollywood, a Hollywood ma, films na Hollywood nake kallo, which ya zo ya resulting zuwa ɓata min tarbiyya ta wani hanyoyin da ni karan kaina yanzu na san da cewa ya affecting ɗina. Sabida me? Sabida maganar da mutum ɗaya ya faɗa tun ina yarinya. Tun da cewa na san da cewa abin da nake so in yi ɗin nan tsakanina da Allah nake so in yi, ba wai don in yi lalata ba, kuma ba wai ko don in ɓata rayuwana ba. So bayan lokacin da na zo na yi girma, na gama zama mace, na san da cewa maganan da ya yi ɗin nan yana da ripple effect akan rayuwana, but ba shi ne ya kamata ya controlling rayuwana ba. Sai na fara magana akan social media. Ko kafin nan in fara magana akan YouTube, ina abubuwan da nake kaman drama ne ni kaɗai, saboda burina kawai in ga na yi fim. Kuma wallahi ba wai ko don in zama yar iska ba, ba wai ko don in kawai dai ina da ra'ayin wannan abun ne a cikin raina. Haka Allah ya halicce ni, kawai abin da nake so in ga ina yi kenan. Na nemi dama, ban samu dama ba, shekaru kuma ya wuce. Yanzu ba ina magana don ina so in shiga Hausa fim ba ne, a'a, ina so ne ku yi nazari akan wani abu guda ɗaya. Sarkin Waka, ka yi magana, ban san daga ina ne maganan ka yake zuwa ba. Kwanaki ka yi magana, ka zagi mata waɗanda suke yin fim. Now, maganan da kai ɗin nan, ba ka gani kamar yaran da suke tasowa daga baya, yara kanana waɗanda suke da ra'ayin fim, tsakaninsu da Allah ba don su lalace ba, zai iya kashe musu wannan ra'ayin da suke da shi? Ba ka ganin cewa kai ma entertainer ne, kuma ka haifi yara mata? Kamar yadda lokacin ba zan manta ba, mahaifina duk macen da ya gani da wando yana zagi. Sai yau gashi nan yar shi duk arewa ana kira, me ake kiranta? Ya haifi uwar lumansi. Kuma wanda ya fara zagi na yana ɗaya daga cikin mutanen da suka yau, kamar da nake faɗa a previous video na, wanda ya fara gaya min akan cewa ni karuwa ce saboda ya gani da wando, shi ya haifi uwar lumansi. Ba wai ina throwing blame game ba ne, ina da nawa, kuma kullum a cikin istingifari nake yi, nake kowane rana, Ubangijin Allah ya share min zunubaina da inda na yi kuskure da inda na taɓe, kuma kowane rana ina ƙoƙarin evolving to a better version of myself. Amma maganan da ya yi ɗin nan, da a ce an bani dama a wannan lokacin ɗin, ina ga yanzu da an riga da an yi yayin Munirat Abdulsalam Kiran. Ta dalilin haka ma da zan samu in yi aure, da har an riga da an manta da ni. Amma yau da shike abu ne wanda Allah ya yi sunan nan sai na yi, kun ga ta yadda ya manifesting kanshi. So Sarkin Waka, mene nake ƙoƙarin faɗa?
Wata rana yana da kyau mu dan tauna maganganun da muke yi kafin mu yi shi. Ina kallon 'yan matan da suke Hausa film ɗin nan, dukkansu da entrepreneurs. Ina da business line wanda ana yawan tambaya na abubuwa a kansu, duk da cewa yawancinsu ni ban san su ba. Amma kowane wanda yake yin fim, wallahi wallahi, wanda Allah ya sa muka haɗu da shi, kai har da mawakan ɗin, kullum magana ɗaya suke mun: "Munirat Abdulsalam, ki shiryu. Munirat Abdulsalam, ki rika rufe jikinki. Munirat Abdulsalam, ki rika kare mutuncin kanki." Yan matan nan ban taɓa ganin wanda take portraying kanta kamar yar iska ba. Yan matan nan suna kokari, suna karatu, suna abubuwa suna abubuwa da yawa. I admire them so much. Take for instance kamar Rahama Sadau. Rahama Sadau ita ta kai suna Arewa zuwa Netflix. She is a global star. Tana featuring a films kala-kala and she's making Arewa proud. Kalli Ali Nuhu, what he is doing. Ba mutan har da kai din ma, Sarkin Waka. Duk da cewa mun samu matsala akan dan uwanka kwanakin baya, kuma shi ma akan irin waɗannan maganganun ne. Bai san tarihi na ba. Ni kuma na faɗo cikin social media din ne gatsau, ban san ya harkan yake ba. Ba guidance, ba wanda ya sa ni akan hanya, ba wanda ya kira ni, ba wanda ya san tarihin rayuwa na. Kawai aka fara attacking dina, aka fara attacking tarbiyya na, aka fara attacking dressing dina, aka fara attacking wasu abubuwa. So I feel as if the only thing I can do is to defend myself. So shi yasa lokacin I used to come out like a very rude person, in zagi, in zagi, in zagi. Har yanzu abun din yana jikina, like I don't know how to cope with fame. So, and it all boils down to ba ni da wanda ya saya ya bani listening ears balle saurara where I'm coming from or where I am heading lokacin da nake yarinya karama. Sarkin Waka, ya kamata ka yi mana haka? Like, dukan mu artist ne. I don't think it is right. I don't. Now back to the issue at hand, maganar almajiranci. Ni dai na yi yawo a faɗin ƙasar Nigeria and I've been opportune in ɗan yi tafiya zuwa wasu ƙasashen ɗin. Amma abinda na yi noticing, musamman in ka je kudu, in suka tashi zagin 'yan Arewa, jam'i suke yi, suna kiran mu beggars. Suna kiran mu beggars. 'Yan Arewa ba abinda suka iya, ba su da wayo sai bara. Dubi yaransu suna bara. In dai har mutum yana da kishin Arewa a cikin zuciyar shi, in dai har mutum ɗan Arewa ne kuma yana son Arewa, ba zai yi supporting na maganar almajiranci ba, saboda mai duniya yana evolving ne. Sai ina ga kamar don mutum ya fito ya ce, "Ok, bari mu kawo group ko wani abu yadda za mu yi ai eradicating wannan," domin is a sign of poverty, sign na talauci ne a ce ana bara, because shine almajiranci. Akwai almajiranci na waɗanda suke koyan addini, but yawancin yadda aka ɗauki almajiri shine wanda yake yin bara. Kuma za ku gani all over Nigeria, in ka je a cikin checkpoint da sauransu, za ku ga yara suna bara. So in wani ya fito da initiative na yadda za a yi a canja wannan ko kuma a samu solution to wannan abun din, yana kishin Arewa ne koko baya son Musulunci? I don't think that is right. Personally ne, wannan personal opinion ɗina ne. And then again, maganan wai wani shege, ina so in maka wannan tambayan, Sarkin Fada, Sarkin Waka, with all due respect, don Allah dan Annabi, karkace akan cewa ina son rena ka ne. Shi wanda yake nan shege, shi yayi kansa? Shege shi yayi kansa, koko shege bai da rahaman Ubangiji? So in yanzu a ce wani shege ne ya tashi yana da ra'ayin yin waka kamar yadda kai Allah ya baka baiwan yin waka, sai ya hana kanshi yin wakan nan saboda shi shege ne? So in aka ce akan cewa wannan mutum shege ne, Allah baya son shi, kamar yadda kullum kuke kira na ko ake zagi na, ake ce min tubabbiya, zai hana ni rahaman Ubangiji ne? Wani sa'in din mu, we are role models, duk da cewa it is, I'm not the best person to talk about this, but ku kun sani, if I sincerely feel something is right deep down, I will talk about it. Beside na riga da na tsufa, I have nothing to lose.
In ban faɗa, if I don't say my truth now, ban san yaushe ne zan faɗi gaskiya na ba. Ya kamata wasu kalmar ɗin mu daina faɗan shi, dan Allah dan Annabi. Almajiranci, duk wanda yake kishin Arewa ba zai taɓa yarda a yi affiliating na Arewa da abun da ba shi da kyau ba, ko kuma a yi mana kallo as if we are lower than sauran wasu tribes, ko kuma we are lower than sauran wannan ethnicity na Nigeria. No. So ya kamata, duk da cewa kana da naka gaskiyan ɗin, but wasu attack ɗin nan, well, personally ni already an riga da an mun label, and ni na san da cewa 'yan Kannywood za su yi defending kansu, but I am talking from a human perspective. Ba daidai ba ne zagin mata, saboda me? Kana da yara mata, ba wai ina ma yaranka mummunan fata ba ne, amma you being an entertainer, wallahi akwai likelihood za ka haifi yaro ko yarinya wanda suke da ra'ayin yin fim. So gobe in an zo ana kiransu da wasu sunayen nan, na tabbata ba za ka ji daɗi ba. Yayana, dan Allah dan Annabi, ba wa ko na zo neman wannan suna ko kuma ina so wani abu ba ne fa, babu. Ni na yi maganan nan ne saboda wani sa'in din muna kara girma kuma muna haifa, abinda ba za mu so a faɗa akan namu ba, bai kamata mu faɗa akan na wani ba. Shine kawai dalilin da ya sa ni ne wannan maganan ɗin. Sannan ina da stories da yawa da zan iya in sharing da mutane if given the opportunity, and I believe that ina da abubuwa a lot to offer ma Arewa beyond wannan uwar lumansin din, but ba a bani opportunity din ba, and I would still like to beg for that opportunity because ina ga wanda yake da ra'ayin fim a jinin shi, har ran da zai mutu yana da wannan ra'ayin din. It doesn't mean dole sai ina gaban camera I can be behind the camera. I have a lot to bring to the picture and I have a lot to offer a arewacin Nigeria. And no matter how hard aka yi trying a yi wiping mutane kamar irin mu ɗin nan, we cannot be wiped out, because in Allah ya nufe ka da abu, ba wanda ya isa ya hana shi faruwa. To ina so kuma in nemi afuwanku a duk inda na kuskure ko na faɗi wani abun da ya saba ma wani, especially tun da yanzu muna cikin watan Ramadan, a yi haƙuri a yafe mu. Ban zo da wani mummunan aniya ba ko kuma in rena wani ba, kawai ni ina faɗa ne a ɗan gyara wasu furucin ɗin, don saboda yana iya affecting na yara waɗanda suke tashiwa psychologically, su ji kamar ko suna da intention na yin abu, kuma hanyar da Allah ya nufa su ji tuwo ne, ba za su iya su samu su yi reaching full potential ɗinsu ba na bai wanda Allah ya ba su ba. That is the only reason da ya sa ne wannan magana. So na bar ku lafiya jama'a, a yi haƙuri a yafe min kamar yadda na faɗa a inda na yi kuskure. Ba wai ko na zo nan da niyyar in rena kowa ba ne.